Ka yi magana gaban ka gaɗi.
To, abin da na fuskanta shine, na farko dai dama ni ba bature bane ba. Na biyu kuma, abin da aka buƙata ga ɗan majalisa shine in ya ga wani abu da zai wa al'umma illa, ya dage, ya miƙe, ya kare. Haka kuma in ya ga wani abu wanda zai amfani al'umma, ya dage, ya tabbatar an yi shi. Ni abin da na sani shine a yare hanya ce da za ka iya magana yadda wasu za su iya fahimta. To ni kawai tunda na san in hannai turanci ko bature Ingila da sarauniyar Ingila da yadda nake nan garin, tunda gashi na zo nan garin turanci muke sosai da su, har yanzu ban ga wani bature da ya ce ban iya turanci ba, kuma duk maganganun da ne mutane suna fahimta kuma suna gane inda na dosa. Don haka in na miƙe, za ka ga tafi ma ake yi. Wasu suna ganin wannan tafin kamar wani abu ne wani turanci na a'a, burge su kansu 'yan majalisar nake da nake miƙewa in yi turanci na yadda nake so kuma yadda za a gane. Duk kalmar da naga za ta bani wahala, sai in biyo mata ta hanya mai sauƙi in warware ta, saboda wanda nake wakilta kashi 70 manoma ne. Saboda haka su ba ruwansu da turanci, su dai in je kawai in kare martabar su a wurin. Saboda haka da in zauna wai maganar wai turanci ban tsaya na kare abin da na je yi ba, ban yadda da wannan ba. Gwara in tafka turanci na in kare al'ummata. Wannan shine dalilin da yasa na miƙe, ba ruwana da wani turanci. Dan ba bature bane ni, ba Hausa Fulani ne ni. Dan haka in ma na yi kuskure, gashi nan na zo na ga a London ambassador guda wanda yake na Faransa a nan baya jin turanci sosai. Saboda haka Sai Faransanci, kuma yana rayuwarsa ambasadan Faransa ga su domin makwabtaka kusa da kusa, amma turancin ma ba na kirki.
Sai Faransanci.
Don haka ashe turanci ba wai ya zama dole bane. Abin da ake nufi shine ka dage ka yi magana yadda za a fahimce ka kuma za a gane me kake nufi. Kuma alhamdulillah, duk sanda na miƙe za a gane abin da na zo da shi, kuma za a gane inda na dosa da kuma abubuwan da nake hange yadda in an gyara mutane za su amfana.